To fa, wata sabuwa. Yanzu-yanzun asirin wasu ƙananan yara ya tonu a jihar Kaduna bayan an kama su da laifin garkuwa da mutane. Shi dai wannan harka na garkuwa da mutane kullum yana ƙara yawaita a arewacin Najeriya. Domin dai waɗannan yara ƙanana ne wanda gaba ɗayansu ba su kai shekaru 18 ba. To amma su ma yanzu har sun san yadda za su yi su ɗauke ƙaramin yaro domin a ba su kuɗi. Kamar dai yadda wannan yaron ya bayyana bayan ya shiga hannu, ya nuna cewar lallai akwai ogansu wanda yake koya musu wannan muguwar aƙida, wanda wani lokaci ma idan suna magana yakan ce su tashi su bar wannan guri. Yakan ce lallai su yara ne, domin ɗan sun ji wahala kaɗan za su iya tona asiri. Shi dai wannan harka ta garkuwa da mutane da ta shigo Najeriya, to lallai tana halakar da jama'a da dama, da wanda suka ɗan manyanta da kuma yara ƙanana. Kuma ga shi babban matsala, ita hukuma babu ruwanta da ƙanƙantar mutum. Matuƙar kai ɓarna, ko da yau aka haife ka, to su fa 'yan sanda in dai sun kama ka ba za su taɓa ɗaga ma ƙafa ba. Dole sai an maka hukunci daidai wanda ya dace da kai. Kamar yadda shi wannan matashin yaro ya bayyana cewar lallai shi ɓarawon waya ne, sannan kuma yana sauran 'yan sace-sace ƙanana. To amma kuma yaron nan ina ganin yanzu ƙila ƙarshen shi ya riga ya zo. Domin ka san duk aika-aikar da kake yi, to kar ka kuskura kai garkuwa da mutane, sannan kuma kar ka sake a kama ka da laifin kisan kai, sannan kuma kar ka sake a kama ka da laifin fyaɗe na ƙaramar yarinya. To idan ka kuskura waɗannan laifuka guda uku aka ce ka aikata ɗaya a ciki, to da matuƙar wahala ka iya ci gaba da wata rayuwa. Ƙila daga wannan lokaci rayuwarka ta tsaya, ko dai a kama ka a kai ka gidan yari kai ta zama, ko kuma a'a in ya zo tsautsayi matasan unguwa su kama ka su kashe ka. Domin wannan mummunan laifi ne wanda babu wani mai hankali wanda zai yarda da irin wannan laifi. To don haka duk ɓarnar da za ka yi, in ta zama dole kai dai ba za ka iya aikin alheri ba sai ɓarna, to lallai ka kuskura ka irin wannan ɓarna. In kuma har kana yi, to duk farar da ka shiga hannu, to lallai sai ka yi mace lallai da ma ba a haife ka ba a nan zamanka na duniya. Domin abin da zai baka haushi shine kullum jami'an tsaro suna ƙoƙarin su magance wannan matsala, to amma kuma za ka ga matsalar kullum tana ƙaruwa. Domin yanzu a ce har yara ƙanana su ma sun san cewar yanzu ana garkuwa da mutane a samu kuɗi, wanda kuma waɗannan yara kwata-kwata ma in ka gansu sai ka ce musu lalle ba su gama yin wayo ba. To shi sa kake gani yanzu duk inda ka shiga ba za a yarda da kai ba. Yaro da ƙarami yanzu kowa azzalumi ne, kuma mafi yawanci kaga an san cewar a dokar ƙasa sai ka kai shekaru 18 ne za a yi maka hukunci daidai yadda ya kamace ka da kai. To shi yasa kake ganin su manyan ɓarayi lalle suke amfani da ƙananan yara, inda sukan sa waɗannan ƙananan yara su je su yi aikin ɓarna, yanda cewar ko da asiri ya tonu, to lallai za a duba a ce ai su yara ne ba su isa hukunci ba. Irin wannan hikimar lallai ɓarayi suke amfani da ita. To amma yanzu na san duk wani salo da ɓarayi za su fito da shi, jami'an tsaro sun riga sun san haka, lauyoyi sun riga sun san haka, alƙalai sun riga sun san haka, sun san kuma irin matakin za su ɗauka matuƙar an kama ka ka yi ɓarna. Domin idan aka duba yanzu ƙanƙantar mutum idan ya ɓarna aka ce to bari a ƙyale shi tunda ya yi ƙanƙanta, to lallai ko da lokaci su manyan ɓarayin haka za su dinga sa ƙananan yara suna yin ɓarna. To amma idan ya zamanto su manyan ɓarayin sun san cewar ko da sun sa ƙaramin yaro lalle ya zo ya yi ɓarna, to lalle za a kama ƙaramin yaron, sannan su ma za a kama su. To za ka ga in Allah ya so ya yarda suna kiyayewa domin a zauna lafiya. Yanzu abin da zai baka haushi, kowa ya san cewar yanzu akwai sana'a na gwangwan wanda za ka ga dubban jama'a suna amfanuwa da wannan sana'a. To amma sai ka ga a cikin sana'an akan samu wasu ɓata gari suna shiga wannan sana'ar, inda za su dinga sa yara ƙanana su je wajen iyayensu su dinga ɗauko tukunyoyinsu, wanda kuma a ƙarshe za su kawo a dandake wannan tukunyar a jefa ta cikin kayan gwangwan a je a saida. To kaga irin waɗannan abubuwan da su waɗannan ɓarayi suke yi da dama a jihohi akwai wanda an hana irin wannan sana'ar, kuma ba wani abu ne ja ba wayancan ɓarayi da suka shiga ciki. Kuma dama ita da ka gani duk wani sana'a na duniya za ka ga akwai mutanen kirki a cikinta masu tarin yawa, sannan kuma akwai 'yan iska. To amma mu mafi yawanci gwamnatocinmu na Najeriya za ka ga dan Allah ya riga ya ba su mulki, da zaran a sana'a kaza aka ce ana yin ɓarna, wasu 'yan iska sun shiga ciki domin su haramta wannan sana'a, ita kuma gwamnatin Najeriya sai ka ga ta biya musu. Da zarar an kama su sun yi ɓarna a cikin wannan sana'a, sai ka ga take yanke gwamnati ta haramta wannan sana'a, ba ta duba shin Mutanen kirki a cikin wannan sana'a sun fi 'yan iska. Dalilin wannan 'yan iskan ce a ce za a haramta wannan sana'a, wanda kuma ni na tabbatar yanzu in dai gwamnatin Najeriya ta ce za ta bi haka, duk sana'ar da aka ce an kama mugu a ciki za a haramta wannan sana'a, to ni na tabbatar sai an wayi gari abincin da zaka ci lallai sai an haramta shi, an ce kar ka ci, saboda lallai sai ka samu lalle shi kanshi abincin da zaka cin wani ya shiga cikin wannan harka ya yi ɓanna. Kowa ya san kuma haka tana faruwa, domin yanzu ka duba ga hatta wannan taki na zamani wanda ake noma da shi, kowa san cewa lalle ana zargin 'yan Boko Haram suna amfani da shi wajen haɗa bama-bamai. Yanzu in ka je jihar Borno, akwai gurare da dama wanda idan an kama ka da wannan takin, to kawai za a ce kai ɗan Boko Haramun ne, kuma za a yanke maka hukunci wanda ake yanke ma 'yan Boko Haramun, saboda 'yan Boko Haramun suna amfani da shi. Yanzu kaga akwai mashin ɗin hawa wannan Bajaj, wanda yanzu musamman a Maiduguri kwata-kwata baka isa ka hau wannan mashin ɗin ba, kai ba shi ba ko roba roba idan ka ce za ka hau shi, to lalle idan an kama ka, to za a maka kama ka ne a matsayin ɗan Boko Haramun. Menene ya jawo? A'a, saboda maɓarnata lalle suna hawan shi, suna zuwa suna ɓarna, to shi yasa aka haramta. Kai da baka ɓarna, kai ma in ka hau sai a ce lalle mai ɓarna ne, kuma sai a kama ka a hukunta ka da laifin da baka ji ba gani ba. Ita mota idan kun lura, ita ma ai barayi suna hawa su je kuma su barna da ita. To amma da ita kaga mota gwamnoni suna hawa, shugaban kasa yana hawa, to shi yasa ita ba za a haramta ta ba. Wanda kuma in dai za a bi ta wannan 'yan iskan ne, ita ma mota sai an haramta. Domin yanzu ka kaddara inda a ce yanzu ko ina za a hana hawan mashin kowace jiha kwata-kwata, to ni na tabbatar motan za su koma hawa. Wanda kuma in aka ce an haramta motan, to in akwai jirgi, jirgi za su ci gaba da hawa. Kaga su wayannan barayi babu yadda za ka iya yi lalle ka ce da haramta abu ka yi maganin su. Abu ɗaya ne zai maganin su, shine kamar yadda doka ta tanada, wanda aka kama ya yi laifi kawai a mishi hukunci. To idan aka ce za a yi haka, to sai a zauna lafiya. Amma idan aka ce za a bi ta ɓarayi, to kullum ɓarayin za su ci gaba da ƙaruwa ne, domin za ka ga duk wanda yanzu aka ce ka hana shi sana'a da zai yi a matsayinka na gwamna, kuma kai baka nema mai wata sana'ar ba, to ka goya mai baya kenan ya je wata ɓanna. Domin yanzu irin waɗannan ƙananan yara da ake samu, wasu suna ɗaukar su musamman suna koya musu irin wannan harkar sace-sace. Wani kuma lokaci za ka gama za su sa su ne su dinga shiga gidajensu suna ɗebo kayan iyayensu suna kai musu suna siyarwa, sai dai radda asiri ya tonu. Domin yanzu kaga shi wannan ƙaramin yaro da ka gani, kaga ba laifinsa ba ne ba, ya ce lallai akwai shugabanninsa wannan suke sa shi irin wannan aiki, wanda kuma lallai ya faɗi yadda aka yi suka sace wannan yaro kuma har ya je hannunsu. Wanda kuma kaga yanzu waɗannan yara in dai ba oganinsu sun gaya musu ba, ba su da hankalin su gane cewa lalle za a iya yin tracking ɗin mutum ta layin waya. Kaga ba za su iya gane wannan ba har sai dai in mutum ya riga ya ɓarnan tukuna, ya riga ya shiga hannu. Kuma kaga yanzu wannan yaro ɓarna da ba wai ɓarna ce karama ba wacce za ka iya zuwa a matsayin kai na ubansa ka je ka karɓi belinsa, wanda kuma wani lokaci ma in ka je ka ce za ka yi belin yaro irin wannan, a ƙarshe ma 'yan sanda su kama ka a ce lalle kai ne kake tsaya masa ya je ya aikin ɓarna irin wannan. To shi sa ko da wani lokaci mukan ba mutane shawara, in ɗanka ya fito haka bai jin magana, kai da shi ya daina aikin ɓarna yaƙi, domin gudun kai ya ja maka magana, to kai ƙoƙari ka gaya ma 'yan sanda halin da ake ciki, wanda in ya jawo magana kaga 'yan sanda sun tabbatar ba ruwanka. Amma idan ɗan ɗanka na aikin ɓarna irin haka, ka ƙi zuwa ka gaya ma 'yan sanda har sai da ya ɓarna 'yan sanda suka kama shi, to wani lokaci fa in 'yan sanda sun ƙyale ka, to wani abun fa wani lokaci lallai zai iya shafar ka. Duk da dai ana cewa lallai a dokar ƙasa bai kamata a ce wani ya je ya ɓarna ba an kama wani, to amma kun san kamawa take, shi ma mai kamawa a kama shi. To wannan maganar gaskiya ne, domin ko da wani lokaci su 'yan sanda bai sai da a ce lallai kana tare da mai laifi ba, ka sani, sannan ka ɓoye ka ƙi gaya musu har sai bincike ya kawo kan mai laifin nan, sannan kuma ya kawo kan kai ma daga baya ka nuna cewa lallai ka san yana aikin barna kuma ka ƙi ka faɗa, to shi ma gaskiya a doka laifi ne, kuma kai ma za a iya kama ka. Amma tun ka ga ana aikin barna, kai ma za ka je ka gaya ma 'yan sanda, to ko da an yi wata barna wata rana, to kai gaga za ka fita. Ko da 'yan sanda sun shigo anguwa kame, ba su taɓa kama ka ba, domin an san cewar kai duk lokacin da aka shigo wannan anguwa ana barna, kana ƙoƙarin ka gaya ma hukuma ta zo ta ɗauki mataki a kai. To amma in ya zamanto kana ɓoyewa, to lallai da an yi barna an zo kame, lallai ka san duka 'yan sanda suke kamawa. Domin me za a ce za a je a gudanar da bincike ne saboda ba a san wane ne ya aikata ba. To amma duk wanda aka san cewa da an ga abun barna shi yakan je ya faɗa, to kaga ko da an yi barna shi bai sani ba, 'yan sanda ba su taɓa zargin sa ba, tunda an san cewa lalle yana da ƙoƙarin in ya ga abin da ba daidai ba ya zo ya gaya ma hukuma. To amma yanzu dama mutanen mu za ka ga wani lokaci mutum yana aikin barna irin haka tun yana ƙaramin barna, ba za a je a ɗauki mataki a kansa ba har sai ya zo ya yi babbar barna, wadda wani lokaci za ga in barnan ya yota ba wai shi kanshi masifar za ta tsaya ba, a'a, ba iyayen shi ba, sai ga wani lokaci masifar duk anguwar za ta tsaya, duk anguwar kowa sai ta shafe shi. Tunda yanzu wannan ƙaramin yaro da suka kama, ni na tabbatar da a ce sun riga sun kashe shi ne, to lalle da ba ƙaramin matsala mutanen anguwar nan za su samu ba, tunda dai sun san wannan yaron yana aikin barna amma kuma ba su ɗauki mataki a kansa ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.
Ga cikakkun bidiyoyin don
Alaikum, sunana Abubakar Abdullahi.
Ya aka yi kuka ɗauki wannan yaron kuka yi kidnapping ɗin shi?
Zan gaya muku tun daga farkon abin jiya. Daman ranar, tun ranar nan Aliyu ya zo ya same ni. Ya ce dan Allah yana da waya. Ya ɗauki waya a gidan Alhaji Bello. Wata sabuwa. Farkon magana sai ya ce, na ce to yanzu za mu je mu saida. Sai ya ce min to. Da muka je ɗauko wayan, da ya je ɗauko wayan sai ya ta min yawo da hankali, ya ta min yawo da hankali. Ashe to wayan ya samu wanda zai siya ma, sai aka saida wayan. To sai ya ce min ai da wani yana ɗaukar kuɗi a gidan Alhaji Bello, idan mata Alhaji Bello tana waje tana aiki, shi kuma sai idan yana Farko da ke ina son gaya muku da abu
Ya aka yi aka ɗauki yaron Alhaji? Eh, kawai maganan kidnapping ɗin yaron Alhaji.
Sai jiya Aliyu ke cewa ai wallahi baban su wannan Mashkur da za mu samu inda za a ɗauki Aliyu. Mashkur ai baban su zai kawo ko nawa ne, ya ce zai kawo miliyan 30. Ke cewa haba, baka da imani ne, wani irin miliyan 30? Kasan yadda ya nemo idan wani laifin miliyan 1 ko 2, bai dalla ni ban da hankali ga za ku ci zai gaya muku. Sai ce to shikenan. Yanzu ya ce mu je wajen Catch Fire. Na ce mu, ya ce mu je wajen Catch Fire. Na ce to shikenan mu je. Sai muka je kafar muka zo na sai ka Catch Fire nan. Sai yake gaya mu Catch, muke gaya mu Catch Fire. Sai yake ce to shikenan. Sai aka samu ai Aliyu ya ce ai shi tunda ni ban shiga gidan dama ba shi layin ma, saboda dama ni layin ana an sami ido da an gani dama ko me ya fice ya samu mata mun kashe ni. To shi Aliyu dama da aiki an yarda da shi, ko zai iya shiga ko ina a layin.
Wane ne ya ɗauko yaron Alhaji?
Aliyu ne ya shiga cikin har cikin ƙofa da yaron ya fito.
Wa ya zo ya kai shi Kabala cikin?
Ba kai shi aka yi ba, yaron ya Catch Fire ne zai anshe shi a lambu.
A hannunku?
Da haka ji ina baka labari. Ka san me ya faru? Ni na je gida in yi kashi in dawo. To sai dama in Catch Fire na lambu yana jiran mu. To kamin in je in yi kashi in dawo, sai Aliyu ya ɗauki yaron, sai ya ganga da shi. Sai samu suka gan shi samun layin mu. Sai suka ce ina ka je? Ya ce zai je can dile. Ni kuma da na zo tambaye su Allah ina Aliyu, ya ce ai ya gangara da musu. Kawai na gora da gudu, na ce saboda idan ya ce idan ya aka je ya baka ci yaran nan, to su annan su sun gan shi, dole za a zo a gaya daga baya. Sai na fita da gudu na je lambu, ban gan shi ba. Na hau mashin na tafi Kabala, na ga ɗakin a kulle. Sai na buɗe ɗakin lamun ba kuɗi, na shiga na daga ba kowa. Na je layin Katafawa, sai aka ce min ai wannan Catch Fire sai ya je Nariya wajen abokin shi, ya wasan shi Shaibu. Shaibu sai ce to sai na ƙara to ina komawa layin kawai na ga sai wannan Aliyu ya ce ai sai ya riga ya ɗauki yaran ya kai. Me nake cewa to kai me yasa ka ɗauka? Kuma kana ji an ce Usaman gidan Malam Ladan ya ganka, ya aka kira shi ka tambaye shi zai gaya ma ya ganka, me yasa ka ɗauka? Sai ya ce ai dalla ban matsala, shi ko an tambaye shi zai ce shi ne. Ce to shikenan. Sai na taho aka fara cigiya, ana tambaya, ana tambaya. Ya ce Aliyu ni dai ban so aka ɗauki yaran nan yau ba, saboda kaga sun kusan tashi. Ni ga mahaƙwa muka je muka ɗauki kuɗi a cikin gidan, mu ɗauka kuɗi ko da 10,000 ne mu ƙyale yaran nan. Aliyu shi Aliyu ya ce wai dalla miya mai 10,000 ya yi ya yaran kishi ya shi sfati alƙawarin 20,000 20,000, ya musu ƙaryan wani yaro zai kawo mai kuɗi, shi yasa yake so a kawo yaran nan. Wai eh, sai ya ce mun to nace yanzu kai na a tunanin ka nawa za a bamu? Sai ya ce ai mu ce mai fara bamu 200,000. Na ce kai yanzu Aliyu aka bamu 200,000, to ai dole za a gane in aka muna kashe kashe a layi. Sai ya ce shi ina ruwan shi, ko me za a mai, ai ba zai gaya ba. Na ce to shi kenan Aliyu. Sai muka wuce. To sai ya zo ya na gaba ɗaya layi ya burkice. Aka ce baban yaron nan, baban Mashkur, aka ce a yaro ya ɓace. Sai ya dawo da su samu ana ta bincike alayi, ana ta duduba kwangwaye kwangwaye. Sai Aliyu ya ce maka Alice ai wahal banza su gama su yi su wannan. Sai ce to shikenan. To shi Aliyu kana ji, to aka gama wannan gaba ɗaya.
Yanzu misali, wane ne ya kawo wannan Catch Fire line?
Wanda ya kawo daman ya Catch Fire yana zuwa layin wajen Wajen Imana Mashi.
Wajen wa yake zuwa?
Kasan daman layin su Mashi kenan.
Daman wannan ita sana'an kuna zuwa ne daman a ɗauka?
Ya ka ji nan gama ni daman sana'a ni wannan sana'a ban taɓa yi ba sai wannan karan. Ni dama
Amma shi Catch Fire yana sana'a?
Yan a fashi shi gaskiya yake ɗaukan kayan mutane yake kan yi Allah in ce sai dai mun sani ko a ɓoye yana yi, saboda wani magana ma bai cika so yana gaya mana ba, sai ya ce mu yara ne, mu za mu tsawon ga gaskiya, bai so yana gaya mana wata magana. Wannan sirrin ma an suna yi sai ya ce mu tashi mu wuce, ba zai gaya a gaban mu ba. To shi ne idan da Jiya ba a gida na kwana ba.
Jiya kuma a gida ka kwana? A ina ka kwana?
Ina na je wannan ne a junction na kwana.
A junction. Yau da safe ka koma gida?
Gaskiya ai ga na koma ga za a riƙe ni za ka to shi ne.
Abdurrahman ya san ka kwana a wajen shi?
Abdurrahman da Manu ya san na kwana a cikin kantina, shi ma ya rufe ni. Ka san me ya faru ne aka kama ni ma?
Wani Abdurrahman?
Ai wala.
Wani
Ina ga ina ga ne.
Wani Abdurrahman?
Wannan Abdurrahman da aka kama, ka san me yasa ma ni aka kama ni yanzu?
Kai.
Maman mu ce ta ce in zo in ga gaskiya ba abin da zai faru da ni.
Ina barayin da suka zo gidan Alhaji?
Bello. Wa alhamdulillah. Wannan barayin Aliyu ne da ya ce mun ya ɗauka kuɗi. Kana ji? A gidan. To.
Ni kuma Ina gaya ma ne oga, bari ma ƙarya ba ai, tunda na ce ma ai ko
Su wane ne kawai, ba wani ɓata mana
To su wane ne suka zo wajen Alhaji?
Sai ni amfani da wannan satar da aka yi, saboda Aliyu ya dinga kawo kuɗi na gidan Alhaji Bello. Ni ce ai wannan satan ba ni mu muka sa, kana ji? Sai ya ce dan Allah abu. Ni ce wallahi. Sai ya ce ai ka ga yanzu zamu dinga
To saran kuma membobinmu da aka yi, su wane ne?
Tsakani da Allah ai wannan kakkace na raina ka, ina ma ƙarya. Na ga ma duk abu da kan din, in dai na sani zan baka amsa. Wallahi wannan kuma ban san shi ba.
Da me da me ka taɓa sata?
Na taɓa ina ɗaukan wayoyi, wayan mutane. Tun da ni abin da ma dai yake cutar ta na ɓarayin da nake bi su mashi. To kuma tun da iyayena da suka
Su mashi ne da me kuka taɓa ɗauka?
Mashi, tsakani da Allah waya nake ɗauka, ina ɗauko ko sai in bashi zai siya min.
Yanzu ina za mu ga mashi?
Mashi ga akwai kuɗi ga na kira shi, sai in ce mai yana ina ne, ina da lambar shi a kaina.
Ka nan bashi a kanka?
Ina da lambar shi a kaina.
Ka nan bashi a kanka?
Eh, ai na ga muku gaskiya duk abin da na sani.
To yanzu da mashi da wane ne?
Mashi wanda nake ba abu sidan.
Eh, wanda dai kuke harkar sata.
Da Daɗi sai kuma Daɗi sai dai mun gaba da shi, saboda shi yanzu yana Billahi Bago.
To shi ba hago fa? Eh.
Gaskiya shi mai, amma tsakanin Allah mun ta ɗauka abu da shi ba, sai dai shi in bashi abu ko ya je sai da mu. To shi ma tunda muka samu matsala shi ya mun ya cuce ni. Zan ce to shi kenan ai in
Wa da wa kuke siyan ma?
Eh, kamar wani na gaskiya waya nake ɗauka ko a tamfa in shiga.
To wa kake zuwa ku siyan ma?
A kasuwa ne sai da kawai.
Ka san inda kake siyarwa a Royal din?
Wa ni in kamar yanzu in shiga kasuwa ne, kaga ai za su ce ko daga an gangara a ce ya ka kawo kaya ne, ta kuɗi da Allah. Eh, an ka kawo kaya ne, sai mutum ya ce eh.
Kai.
To ka bata. Amma zan gane na san mutum ɗaya.
To yanzu wannan yaron da kuka yi kidnapping, ka san inda yake yanzu?
Eh. Na ce ma na san dai inda Katifa yake, amma tsakani da Allah ban san inda Mashko yake ba. Amma Mashko na cikin Eh, shine ai Katifa ba Katifa to ba yaron na
Ka ce mana ka san inda yaron yake.
Ina Katifa yake?
Yana Kabala, kayan Katifawa.
Ka san
Ka san ɗakin?
Na san ɗakin.
Ana zuwa za a same shi?
Allah yadda za a same shi.
To alhamdulillah.
Duk uban da tamma zahi an halbi saniya, ka san sojojin da suka halbi saniya, ka je ka ɗauki mataki kansu. In har halbe su za ka halbe su, in kuma ƙararsu za ka kai ƙararsu, in kuma kashi za ka ba su, ka ba su kashi. Gungume da kai da mai hali irin naka, duk uban da tamma zahi na wannan sani da sojoji suka halba, ya je ya ɗauki mataki kai tsaye. Ba ta yiwuwa bayan Allah suna ƙoƙarin kare rayukansu sun je sun halbi saniya, ka ce wai za ka ɗaga lafi ka zage su yadda kake so. Ƙarya kake, sai mun maida maka raddi ko ɗan gidan uban wani ne kai. Wurin mi suka halbi saniya? Ka je ka yi bincike yaya aka yi har suka halbi saniya. Ka san ba ta yiwuwa su haɗu da saniya kawai kai tsaye su samu ta ɗan. Ba ta yiwuwa mutum ya biyo ɗan ta'adda, ɗan ta'adda ya zo ya laɓe bakin saniya yana harbin shi da bindiga, shi kuma ya tsaya ya yi kallo ya ki ɗaukan mataki. Kenan a kashe su kun hisu su kwanta dama da wannan saniya ta mutu. Saniyar nan ta uban wace ce cikin ku? Ta uban wace ce cikin ku? Ku je ku kai ƙarar su, koko ku je ku kama su ku ba su ɗan banza kashi, koko su ma ku halbe su. Ba kun ce iska ne ku ba? Gungume, abin da za mu gaya maka, ba haɗa jama'a ka musu jam'i ba ne, ka musu marrawa da ba ba yaro ba tsoho ba tsohuwa, ka zage su ka ci mutuncin su yanda kake so, ba shi wani iya zagi. Yanda kake jin kanka dan iska, haka nan kowa yake dan iska. Zagi ne ka iya, mun iya, sanin kanka ne. In zagin ne, mu ma tsohin kai ne, duk zagin da za ka yi mana iya tarika. Ba ta yiwuwa saboda saniya guda dan an halbi saniya kawai ku hito ku ta mutane, ku kuma banza, ku kuma woyi. Ku yi bincike ku ji saboda me aka halbi saniya, ko saniya ta uban wasu ce ma cikin ku. Wai ku kaɗai ke da saniya? Gidanmu nan na yi imani da rabu samawati fil ardi akwai shanu. Kana da tabbaci ba ta gidan mu wacce aka halbi, ko kana da tabbaci ta gidan ku ce aka halbi? Ƙaryar banza, ƙaryar woyi. Mutum nawa ake kashewa cikin Tilaberi? Mutum nawa ake kashewa cikin jihohin Nijar? Kai Tufa, ka taɓa hitawa kai magana ko da minti dai? Soji nawa suke kwanta dama? Ka taɓa hitawa ka ta iyayensu jimami ko daidai da minti dai? Sai an halbe saniya guda za kuma mutane ku kuma. Duk uban da tamma zahi in bai ɗauki mataki ba, uban shi ya kama tsamu uwa shi ko dan gidan uban wani ne. Kuma duk uban da yana iya zagin me ya ja mu ja kawai, tunda abin buro uba ce da iya shege kawai. Ran bayan Allah, ran saniya, ran wannan bayan Allah kenan. Su tsaya kawai a sa musu dan darma su mutu kenan. Ku lokacin nan za ku nuna jin daɗin ku. Su in sun ɗauki mataki sun kashe saniya, sun kashe na bayan saniya, ba lahi ba ne ba. To ko ubanka ya je ɗauki makami, ko ubanka ya ɗauki makami, yanda aka halbe wannan sani, aka halbe na bayan ta, haka nan za a halbe ka, za a halbe shi. Kuma duk uban da tamma zahi dan uban shi ai ya san Nijar din, ya je ya ɗauki bindiga sai je sai ya ta'addanci, tunda abin buro uba ce da iya shege kawai.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.